Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Yau ga mu bakin gindin icce, za mu faɗi damben da za a yi wannan Lahadi mai zuwa in Allah ya kai mu. Ka san kana taka Allah na tashi. To, damben da za mu yi wannan Lahadi dambe ne wanda kowa ka shawa kuma wanda kowa ka ra'ayi. Insha Allahu za mu yi muku dambe wannan Lahadi wanda ku 'yan kallo na Neja, Nasarawa, Kogi, Kaduna, Abuja cikin gida, sai na ba ku tsoro, na ba ku mamaki. Wannan dambe da aka yi na cikin gida Abuja, insha Allahu baka taɓa tahowa a gidan damben Ali Zuma baka ga abin baka ga damben da ya ma shawa ba. Da yadda Allah bayi na bayan Allah ne. Kuma inda ni gode ma Allah a rayuwata ta duniya, za ka zo gidana kai ɗan kallo lafiya, kuma da yadda Allah za ka koma gidanku lafiya. Nan na ni gode ma Allah. Yanzu damben da za mu sa, damben Ilele da shi da Dogon Sani, 100,000, wanda za a yi wannan Lahadi. Don Kudawa sun ce wai an mamaye su, amma a sa musu wannan dambe in Allah da za su ramu hansa. Ni ce a Kudawa, Dogon Sani ya kama da wuta.
A Abuja gare shi.
Dogon Sani ya kama da wuta.
Ko sau ɗaya bai faɗi ba tun da.
Don hakan ga ku ƙyale Dogon Sani, suka ce in desa. To yanzu na samu Ilele 100,000 da shi da Dogon Sani, wanda ya buge yana da 50,000. In an ka buge ka kana da 40,000, makaɗa na da 10,000, wanga 5,000, wanga 5,000. Damben da a gare mu kenan wannan Lahadi. Sannan in Allah ya ba mu sa'a ya taimake mu, a cikin gidan dambe ni ga dambe wanda ya ƙasaita, wanda mutane na ra'ayin a yi shi, kuma zan ƙara samu kushi da ikon Allah. Ni abin da nake so, ɗan kallo na ya hita yana murna, ɗan kallo na ya hita yana jin daɗi. In kwantar da ma da zuciyarka, hankalinka ya kwanta kai ɗan kallo na. Don ina tabbata ma ishu ba yi na ba, yin Allah ne. Kana taka Allah na tashi, kana taka Allah na tashi. In Allah yadda, da ikon Allah da yadda Allah, wannan satin zai muku damben da duk wanda niyo bayan minus ne insha Allah. Duk yan dambe na nan tafi kala kala, yan dambe na nan tafi kala kala. To kaga ko in yan dambe na zubo, ni zan koma tsakiyar fili, tsakiyar fili ishu'u, in ce wani da wani aibin dambe, wani da wani ku hito ku yi dambe. Ka ku nan za a yi uwa kwanci uba kwanci, wanda Allah ba sa'a da nan zai same ta insha Allah, da ikon Allah da yadda Allah. Alhamdulillahi, na gode ma Allah, ina da samfota. Samfota ne yan kallo waɗanda na yadda da ni, Allah na yadda da ni, ba yi na bayan Allah na. Kai mai gidan dambe, in an tsere ma da samfota, an tsere ma da yan kallo. To in dai samfota na a Najeriya, ba wani mai gidan dambe wanda shi ne samfota. Samfota kan ni fa adda Umar Daura, ni adda Alhaji Tanko Daraktan magina, ni adda Aminu Mai Anguwa, ni adda Farfesa Kawoji, mutum ya san gani.
Har gidan nan.
ni Adda Alhaji Hayya, ni adda Abdul Hadi Wake Bena.
Kai da ɗan Isa.
ni Adda ni adda ɗan Isa. Kana gajeren maganin dogaye ɗan Isa, sai ka taho da yan kuɗinka, ka taho da naira ka 1000, kana watsa shan ya hidda dala.
And close.
Kaga an ƙare da kowa. Sannan ni adda Uji kuɗin tawaye, kuma mutum ya gani. Sannan akwai matasa su ɗan yalo na Mai Takwasara kowa.
Ya gani, ya ga su. Don hakan ga a gidana in ka zo kai ɗan dambe, ka yi dambe, sai ka zo in Allah baka sa'a daidai ka yi dambe guda wanda shekara 2 haka kana dambe garuruwa baka samu kuɗin da ka samu wannan wurin ba. Don mutum ya gani.
Tambayi ɗan yalo.
Mutum ya taɓa gani gidana, ɗan dambe ya taɓa damben miliyan guda ɗaya rana a gidana. In ƙarya na tambayi ɗan yalo ya game da Sarki Ɗan Isa, shugaban masu kyauta. Sannan su Aminu Mai Anguwa da ɗaure ma gindi kai ɗan dambe. An tashi. Alhaji ta kudarabta su ɗaure ma gindi. Kau kai ni ka san ni adda, kai ni ƴan kallo na waɗanda a garin, ka san ni adda bibi a jiya Bodinga Sokoto. Sannan ni adda Dabto, Nasiru Dabto. Waɗannan ƴan sun ka ce suna son ka, sun ka ce har suna son ka kai ɗan dambe, to ka koma ɗaya kai zaman ka, amma har kai iskanci. Don su abin da ba su so ga ɗan damben su shaye-shaye. Abin da nake gaya ma 'yan dambe na Ishu, ɗan dambe ka bar shan komi. Ka bi radda ni tashi duniya ina dambe, radda ni tashi duniya ina dambe Ishu, ko goro ba na ci. Wallahi in an ka buge ni yau gobe ina bugewa. Amma ba 'yan dambe yanzu ba. Kai ka zo ka tsare shaye-shaye. Yanzu ka diba Ishu in mun ka tai wasan ga, in ka diba waɗanda za su ciwo gulagulan nan.
Duk ba sa shan
Duk gaba ɗaya in ka diba duk waɗanda ba su shan komi na, amma duk mai shan wani abu wanda ka shan hayaki, wallahi bai iya ciwo gwal.
Gaskiya ne.
In dai kana shan hayaki, wallahi komi damben ka baka iya ciwo gwal. Shi na nika gaya ma 'yan dambe su yi hankuri, su bar shaye-shaye. Ni hudan dambe duk shawata da kai in kana shaye-shaye ban ganin shawarka. In dai kai ɗan dambe ne, komi kyonka, komi kyonka, in dai kana shaye-shaye, wallahi ban ganin shawarka. Amma in baka shan komi, in ɗan yaro haka ke, ni kana min, ina ganin shawarka. Don abin da yasa, Ishu'u, duk abin da ka gani duniyar ga an ka ce ma bai da kyau, to in ka bar shi, Sai ka ga abin da kaka so a rayuwarka ta duniya.
sai ka ga fa'ida. Gaskiya ne.
Amma in ka ce abin nan wanda bai da kyau ka yi shi, to sai ka ga wanda baka so ha.
Gaskiya.
Don haka yanzu gaya zuwa wata ɗaya za mu je Delta. Za mu je Delta Ishu'u. Za a je Delta da 'yan kokowa da 'yan dambe. An ce ba a wasa ta kokowa da dambe a Delta. Kai, manyan Najeriya, 'yan arewa kun yi, kun burge ni. 'Yan arewa kun burge ni. Ɗan arewa, wai ɗan arewa, ɓataccen ɗan arewa, gurɓataccen ɗan arewa. Wai da shi za a haɗa wai kai. Da shi za a haɗa kai a sport, wai ka a kuskura a tai da dambe da kokowa a Delta. Kuma wai an ka bashi maƙudan kuɗi ya yadda. Gurɓataccen, ka san gurɓataccen ɗan arewa ne. Ai, a Najeriya waɗanda Allah ya yo mu, suka yo mu, sun ka tsaya mu addini tsayin daka, tsayin daka Ishu'u. Sardauna, Tafawa Balewa, kowa ya san su. To duk inda sun ka tai da dambe da kokowa, duk inda sun ka tai da dambe da kokowa, wai kai za a na wai wurin sport, al'adun gargajiya na Bahaushe, na 'yan arewa, wai ka ce wai ba a taya da shi, ba a taya da shi Delta, ba a zuwa Delta da wannan al'adun gargajiya. Kai, ni ce ƙarya ne. Ana ta faɗa min, ni ban yadda ba wallahi. Ni duk abin da aka yi wa Ishu'u ko yadda bai ba. Don ƙarya ne a ce za a yi wasa ta Najeriya a ce babu dambe da kokowa. To in babu dambe da kokowa, mi za a yi?
Me gaba da su?
Ka faɗa min abin da aka gaba ga dambe da kokowa a Najeriya, da langa da ayo. Ka faɗa min abin da aka gaba ga gare su. Wai ka ce wai ba a zuwa da dambe da kokowa. Waɗancan wasannin da aka yi al'adun waje ne aka yi.
Waɗanga dambe da kokuwa da langa da ayo
Su ne na gani.
Su ne na Najeriya, suna mun ka gada, wai kuma a ce wai ba a yi su, na waje za a yi. Ni to wannan issue ban ɗauki cewa wai gaskiya ne ba, don na san inda 'yan arewa na da rai, daraktocinmu na arewa na da rai, daraktocinmu na arewa na da rai.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne a ce wai an yi wasa Najeriya babu dambe, babu kokuwa. Ƙarya ne wallahi, babu langa, babu ayo, ƙarya ne. Ban yadda ba ishu'u. Kuma 'yan arewa ku tahi tsaye, manyanmu na arewa ku tahi tsaye, kar ku yi sake. Duk abin da kun haga ana yi, kar ku yadda a yi shi ba da ku ba. Duk abin da kun haga ana yi, in ɗan ƙaramin abu ne kun haga ana yi, to ku sa kanku a yi, wata ran zai zan abin ƙwarai. Wallahi ishu'u, wallahi ishu'u, ana zuwa support support, ban taɓa ganin sha'awar ɗan arewa ba, kai ban taɓa ganin mutuncin daraktocin arewa ba irin wannan karo. Ya za a yi wai wani wai ɗan wani? To alhamdulillahi, wannan maganar da ni wadda ni a rayuwana na duniya, rayuwana na duniya ban taɓa jin ganin shawar ɗan arewa ba, ban taɓa ganin shawar daraktocin arewa ba irin wannan karo. Ya za ku bari ku ɗan arewa ana yi muku cin kashi, ana yi muku cin kashi, ko mina na ku adda, amma ana yi muku cin kashi. To in ba a yi dambe da kokowa ba, a gaya muna, in ba a yi dambe da kokowa ba, da langa da ayo da abula, a faɗa mana to wace wasa ta a gare mu Najeriya, wacce wasa a gare mu Najeriya wadda na wuce waɗanga? Duk wasan da ake yi wadda za a yi can ta waje ce aka yi, wagga tamu ta cikin gida su ne al'adunmu na gargajiya. Ya za a yi a ce ba al'adunmu na gargajiya? Don haka muna godiya, muna ƙara godiya ga shugaban daraktoci na Kano. Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ƙara ma martaba, Allah ya ƙara sa ka cika da imani, Allah ka sa ka cika da imani, Allah ka ƙara ɗaukaka ka. Ubangiji kuma Allah ka ruha maku asiri yadda kuma ka ruha muna. Don daraktan Kano, Ubangiji Allah ya ƙara ma albarka, Allah ƙara ɗaukaka ka. Da ka yi tsaye sai da kaga dambe ya koma an tayi da dambe Delta da kokowa, don su ne an wasanmu na gargajiya a Najeriya. Kowaye kai ka san mu ɗan arewa, kai haɗin kudun kokowa da dambe ne, su ne al'adunmu na gargajiya gaba ɗai. In yanzu an ka tashi an ka tahi duk inda za a je waje, da 'yan Delta da 'yan Bayelsa suna aka tahiya wakiltar Najeriya a wurin kokowa waje. To wai a ce wai babu kokowa babu dambe, wa isa in ba Allah ba? Don haka ɗaya ni gode ma Allah, ni gode ma daraktan Kano, ya kai namiji. Kuma irin daraktan Kano ya cancanta a zanka ba matsayi mai yin tsaye. Don haka alhamdulillahi, mun gode ma Allah. To mutane, ina fatan ka zan ka yi min subscriber, ka danna min ƙararrawa
Da liking.
Da ka yi min liking, shine wanda nika ƙaruwa gare ku, ku masu ƙannata, masu ra'ayin sana'a ga da muke. Kuma duk mai gidan wasa na son a in dai kana da YouTube, kana son a yi ma jinjina, kana son a yi ma liking, kana son a danna ma subscribing. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, na gode ma jama'a. Kuma wannan sati in Allah ya yarda, In Allah ya yarda sai kun sha dambe, yan kallo na Abuja.
Za su sha dambe ke. Wasu na ji suna cewa Natural Coach wai kana yin live YouTube don banka na Lahadi.
Kai.
Ka ci gaba kenan koko?
Ai ina faɗa ma ishu, duk lahadin duniya sai na yi live. Duk inda kake, in dai duniya kake, ka yi min subscribing, ka danna ƙararrawa, ka yi liking, to duk inda ka tafi duniya ka diba Gidan dambe na, In dai ka danna mai kaya subscribing, in dai ran Lahadi ne kana buɗe wayarka, duk damben da za a yi duniya sai ka ganai har a gama dambe.
Gidan dambe. Misalin ƙarfe 12 ko 11.
Layin nika yi ne layin. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, na gode ma jama'a. Allah ka taimake ku ya ƙara ɗaukaka ku. Allah ka ƙara taimakon daraktan Kano. Allah ka sa ya cika da imani.
Amin.
Don ya ma 'yan wasa, ni duk wanda ya taimaki 'yan dambe, in dai ka taimaki 'yan dambe, in dai kai kana jagoranci ka taimaki 'yan dambe, to ni duk duniya babu wanda muka so sai kai. Don shi na in ka taimaki 'yan dambe, to mu ka taimaka, ka taimake mu, mu 'yan sport. In ka taimaki 'yan dambe, ka taimake mu, mu uwayensu, mu an masu gidajensu. Don haka mun gode mu Allah, mun gode mu da Arabtan Kano. Allah ka ruwa mai asiri. Alhamdulillah.